Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To suwa za a ce?
Baƙi ne daga Yola.
Kadda a ce wannan ita ce amaryar mai girma Matawalle. Ta iza. Amma gaskiya tsoro ya cika zuciyata.
Wani irin tsoro, Hajara? Tsoro? Mu da muka zo da gaskiya, wani irin tsoro kike ji? Ki daina jin tsoro, kin ji ko?
Wannan wace irin magana ne? Haba, wannan abin da kike faɗa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya Umar Hashim zai fitar da Hajiya Nafisa a matsayin wacce zai aura? Ina, ina, ban yarda da maganar nan ba.
Tabbas wannan magana haka take. Ko mu a matsayinmu na ƙananan ma'aikata, mun fi ba da goyon bayan ya zaɓe ki ko Karima.
Ba fa zai yi ba fa, ni ban yarda da maganar nan ba. Ban yarda ba.
Wannan zancen haka yake. Kin ganta ga ta nan ma 'yar halak tana tahowa.
Yawwa, kamar irin nan gurin, kin gani? Duk ga ma'aikatan nan ma. To, ranki daɗe, nan ne gurin da ake, ƙaramin gurin da ake zaɓaɓɓaka shinkafa Shaman Rice mai inganci.
Soja, kai kake kula da waɗannan gurin ne?
A ranki daɗe, ba ni bane. Adamu ne. Bari in kira shi sai maki bayani. Adamu!
Ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ke da hajiya.
Barka da yanke ne.
To, kai mata bayanin yadda ainihin kuke ainihin zaɓaɓɓaka shinkafa. Zan ta gani kuma ta tabbatar.
A nan ne gurin da muke dafa shinkafan kafin mu kai ta inda ake sarrafa ta a kamfani.
Mu je ko? To, mu je.
Hajiya, kin ga yadda muke ma shinkafan? Idan aka dafa ta a nan gurin, akwai ruwa da ke cikinta, muna tsiyaye shi idan ta kwana. To idan muka tsiyaye shi, sai kuma a ƙara sa mata wuta. Idan aka ƙara sa mata wuta, bayan ta turaru, sai mu ɗibe ta a je a shanya ta. Idan an shanya ta kuma, daga nan sai a shiga da ita kamfani, ta bushe a sarrafa ta.
To menene bambancin wannan shinkafar da shinkafar 'yar waje?
A ba ta da wani bambanci, Hajiya, duk iri ɗaya ne. Yadda muke dafa ta nan, su ma haka suke mata. Asali ma haka suke sa ta a buhu su ce ta waje ne, kuma duk irin wannan ce.
To, kun ji fa. To amma menene ra'ayinku akan wannan shinkafa ta Shamad Rice?
Ai ba mu da wani ra'ayi sai naki. Ai mu da talau ne akai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Cewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu kin fahimci abin da ke faruwa ko?
Ni ban gane komai ba. Idan har kana son in gane, ka koma gidan Mutawalla ka gaya masa cewa wannan haɗin da ya haɗa bai yi daidai ba.
Karima, gaskiya ba zan iya ba.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka da yammacin ranka ya daɗe.
Karima, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu mu je in rage miki hanya ba.
A'a, na gode ranka ya daɗe. Ka bar ni zan tafi da ƙafata.
Na san ba za ki hau motata ba. Ban ga laifinki ba, kuma san ba zan ji haushinki ba. Duk da cewa inda za ki je yana da nisa, zai iya yiwuwa ma ya wuce inda kika baro nisa. Sai dai za ki yi mamaki idan na ce miki na san dalilin da ya sa ke tafiya a ƙasa, kuma na san dalilin da ya sa kika ƙi shiga motata.
Ai na san ka san dalilin da yasa na ƙi shiga motarka. Amma dalilin da yasa nake tafiya a ƙasa baka sani ba yallaɓai. Kuma bana son ka sani, kuma don Allah kada ka tambaye ni wannan dalilin.
Ba zan tambaye ki ba. Amma zan miki tayin farin ciki wanda kishiyarsa ya sa kika zaɓi doguwar tafiya a ƙasa domin ɗebe kewa. Na canka ba? Babu wanda ya san gaibu sai Ubangiji. Amma me yasa masana halin san ɗan adam suke shiga cikin tunaninka su faɗi wani abu a kanka ba tare da an gaya musu ba? Wannan ma ilimin Ubangiji ne, amma jahili ba zai taɓa ganewa ba. Ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma duk wanda yake da ita ba zai je ƙasa ba. Kada ki ji tsoro. Inda gaskiya za ta sa a faɗi, da tuni Umar Hashim ya faɗi saboda gaskiyar da ya riƙe.
Amma kuma yanzu dab yake da ya faɗi saboda ya yi alkawari ya saba. Kuma shi alkawari gaskiya ne, idan ka saba ma alkawari kaman ka saba wa gaskiya ne.
Mata iyayen raki.
Na faɗi gaskiya ba? Na san kai ma wannan ranar kake jira, kuma gashi ta zo. Zan iya tafiya?
Duk da cewa ni da ke bai kamata mu haɗa hanya ɗaya ba, amma kuma dole yanzu kina buƙatar taimako na. Ni kuma na miki alƙawari, idan kika bani haɗin kai, zan ƙoƙarin dawo da ke cikin da'irar da ake so a fitar da ke daga cikinta.
Ta yaya kai da baka iya dawo da kanka cikin da'irar da aka fitar da kai ba, amma kuma ni zaka iya dawo da ni cikin tawa da'irar?
Da Hajiya Sara muna da mummunar ɓoye alaƙa. Akwai cuta da cutarwa da muke ma mai girma Matawalle. Asali ma ta kawo ni ƙaramin ma'aikata ne domin ta mallake komai nasa. Inda a ce zan tona iyaka wannan, da ni da ke za mu dawo cikin da'irar da ake ƙoƙarin fitar da mu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salamu. Sannu ku?
Sannun ku.
Yawwa, sannu.
Ku ne bakin Matawalla ko?
Eh, mu ne.
To daga ina kuke? Kuma menene yake tafe da ku?
Eh, sunana Habiba. Wannan kuma 'yata ce, sunanta Hajara. Mu baƙi ne daga Yola. Kuma abin da yake tafe da mu, mun zo mu haɗu da mai girma Matawalle ne.
Eh, na fahimta. Amma ina so in san menene yake tafe da ku ɗin ne.
Eh, dalilin da yasa muke so mu gan shi magana ce mai mahimmanci. Amin alaikas salam.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa.
Baƙi kika yi?
Ba baki na ba ne. Bakin mai girma Matawalle ne.
Okay.
Nafisa ce ko?
Baiwa Allah, ya aka kika san sunana?
Ni mahaifiyarki ce.
Kamar yaya ke mahaifiyarta ce?
Na san za ku yi mamaki. Wannan sunanta Hajara. Kuma ƙanwarki ce.
Ki dalla dakata malama. Dakata. Nafisa, wai kina gane kuwa? Kina gane abin da take faɗa?
Yanayin ki san baya nuna cewa kina da matsala da ƙwaƙwalwa. To amma me yasa kike zantuka marasa kan gado?
Babu ladabi ga mai ƙarancin shekaru irin naki ya yi kalamai ga babba kamar yadda kike yi. Kalle ta fa, ko da a ce ke ba yadda ba ce, amma kin san dai ta haife ki.
Ki dalla ku dakata. Ku yi waje, ku fita.
Idan kuma an kifa.
Nutsu, Hajara, ki shiga hankalinki. Idan har wannan matar Matawalle ce, ai mahaifiyarki ce ko? Ku yi haƙuri, na san ba ku san mu ba ne, shi yasa. Amma za mu fita waje insha Allah, sai mu jira shi in ya dawo. Ku yi haƙuri, mu je Hajara.
Umma, me yasa baki bari na ba su amsa ba?
To menene fa'idar yin hakan? Kin ga san ba su da laifi. Ni ce mai laifi. Sai yanzu na fahimci kuskure na ne. Allah na tuba. Allah ka yafe min.
Yaya dai? Me yake faruwa?
Babu komai.
Ta yaya zaki ce min babu komai? Dan Allah ki gaya min gaskiya. Bai yarda da jawabin da kika zo masa da shi ba ne?
Shi baya nan, amma za mu jira shi har sai ya dawo. Ka koma mota ka zauna mu jira shi.
Amma wallahi ba za mu bar gidan nan ba har sai mun tabbatar da abin da ya kawo mu.
Salisu, idan har kana so ka ci gaba samun raɗaɗi a cikin zuciyata, ka ci gaba da bayanin da kake. Idan kuma ka biyo ni ne domin ka tallafa min, ka koma cikin mota ka je ka zauna.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sai na ji wata zazzafar ƙiyayya cikin minti ɗaya ta kama ni, da ma kin sani baki zo ba.
Hajara, ki min shiru. Kar ki ƙara buɗe bakin ki ki magana. Idan na ƙara ji kin yi magana sai na ci ubanki, Hajara. Babu wata matsala da ake kwance ta da hayaniya. Hujja ita ce kaɗai take bayyana gaskiyar al'amari. Kuma ni ina da ita. Hujjoji ma ba hujja guda ɗaya ba.
Wai ba an ce min tun ina jaririya mahaifiyata ta rasu ba?
Yi mana.
To amma me yasa wannan matar ta zo ta ce ita ce mahaifiyata? Idan babu rami, me ya kawo rami?
Na kasa ganin me yake shirin faruwa da mu. Tun abin da ke kama a mafarki. Amma da alama wannan mata tana da taɓin hankali.
A'a. Lallai akwai wani abu. Wai me yake shirin faruwa da ni ne?
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Sunana Abubakar Bashir Mai Shadda. Ga wani sako na musamman a gare ku.
Limdos Textile da ke No. 1 Sa'adi 'Yan Masa Plaza, kusa da masallacin Isa Zakiru, Jega, Kebbi State.
Muna sai da shaddoji kala-kala kamar irin su buwa, gezna da ma ƙananan shaddoji kala-kala.
Muna sai da atamfofi kamar irin su Super Holland, Chigambi, Mai Gold, Wax da dai sauransu.
Sannan muna da yadiddika kala-kala kamar irin su Filtex, Ambassador, London, kai har ma da yadin kufta.
Indian, Chairman,
Iyan yare iye, iyan yare iye. Ku taso na ce muje, ku taso muje muje, muje kasuwar gari. Limidos Textile mutane sai kun taho, come of quality akwai kaya masu kyau. Limidos Textile ku ne dai kasuwa, kayan ku da quality. Limidos Textile sun yi fice malam. Limidos Textile mu je mu gano kamfani. Limidos Textile irin na adon zamani. Limidos Textile da sun yi fice. Limidos Textile haka Limidos Textile, Limidos Textile. Idan shaddoji kuke buƙata maza zo mu je, akwai su iri dai daban-daban kayan zamani. Ga me neman sari ka zo mu raka kaiwa. A tamfar Limidos akwai rahusa ba waiwa, rahusa ga sauƙi akwai inganci, kayan su kwai na Dubai kunga. Mu je mu gano kaya a Limidos Textile ashe sun yi fice ƙwarai. Shaddoji ga gezina a Limidos Textile, akwai yadiddika a Limidos Textile, a tamfofi ma haka a Limidos Textile, da leshi mai tsari a Limidos Textile, material mai kyau a Limidos Textile, a Limidos Textile, a Limidos Textile. Wurare mai dama akwai su kuna jina. Mu je birnin Kebbi cikin Jega suna nan. A sabon garin Jega shagon su yana nan. Da shagon su anan ma ai sun yi fice lallai. Muhammad Dodo.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da
Yanzu me kake buƙata daga gare ni?
Soyayyar ki nake buƙata.
Soyayya ta? Ban gane me kake nufi ba.
Da ni da ke yana son mu zama masoya.
San ba zan taɓa iya wannan alaƙar ba.
Karima za ki iya.
Ba zan iya ba, yallaɓai.
Ba.
Ba ina nufin za mu yi soyayyar gaskiya ni da ke ba ne. Wannan soyayyar shiri ne. Ki ɗauka kamar za mu yi wani wasan kwaikwayo ne.
To me hakan yake nufi?
Hakan yana nufin sabon ruɗani da kuma rikita wasu al'amura. Ta haka ne zan iya fitar da abin da nake so na fitar cikin sauƙi.
Shi kuma Umar wani kallo zai wa wannan al'amari tunda dai ba a gaban shi aka shirya ba?
Daga farko zai ba shi haushi, amma daga ƙarshe zai gane cewa nasarar tasa ce, kuma zai gane dukkan shirin domin sa ake yi.
Yalla bai, shirin nan domin ka ne ba domin sa aka shiryawa ba.
Zan iya rantse miki idan kina buƙatar haka.
Ya fi ni basira. Ina tsoron kar ya amfani da wannan damar.
Kin ga Karima, zan baki lokaci, ki yi tunani cikin natsuwa daga nan zuwa gobe. Sai ki sanar da ni abin da kika tsara.
To zan iya tafiya?
Idan kin gamsu da dukkan abin da na faɗa miki, za ki iya tafiya.
To na gode.
MD, kada ka yi wasa da wutar lantarki saboda za ta janye maka ruwan jikinka. Na baka dama ka je ka rubuto takardar neman afuwa. Za ka iya tafiya.
Wai ni za a ce na rubuto takardar neman afuwa?
Dama ƙarshen alewa ƙasa ai. Kaga Tanimu, wallahi ka riƙe amana, domin duk wanda ba shi da amana da shi da jemage duk ɗaya suke. Wata rana Abdullahi ɗan Dinar ya ce, na raka Sayyidina Umaru bin Khattabi radiyallahu Allah ya ƙara yadda a gare shi zuwa Maka. Sai wani makiyayi ya gangaro daga saman wani dutse. Sayyidina Umaru yana ganin sa sai ya ce masa, ka siyar min da wannan akuyar da kake kiwo. Sai makiyayi ya ce masa, ai ni bawa ne ba tawa bace. Sai Sayyidina Umar ya gwada shi sai ya ce masa, to ba sai ka gaya wa ubangidanka kura ta cinye ta ba? Sai makiyayin ya ce, to ai kuma Allah yana gani. Sayyidina Umar yana jin haka sai ya fashe da kuka. Sannan da safe sai ya je ya sai wannan bawan a wajen mai shi kuma ya yanta shi. Sannan Sayyidina Umar ya faɗa masa, wannan kalmar ita ce ta yantar da kai. Wannan kalmar ita ta baka yanci a duniya, kuma ina fatan ta yanta ka a lahira. Ah, ranka daɗe, barka da yamma. Ko za ka ɗan rage mun hanya? To ba komai.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Habiba?
Na'am, ranka ya daɗe, sanda zuwa.
Dama kina nan?
Ina nan ranka ya daɗe. Sanda zuwa.
Yawa.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Wancan aika makaninki, Salisu.
Salisu ne.
Ni ne ranka ya daɗe, sani da zuwa.
Yawa, sanu.
Ashe za ka gane shi.
Haba, ya za in manta shi?
Na ga shekarun ne suna da yawa.
Habiba, har yanzu ba Matawalle ne wanda kika sani ɗin nan dai.
Amma me yasa da kanku a waje ba ku shiga ciki ba?
Eh, ranka daɗe, mun shiga ciki, amma da yake kaga ba su gane mu ba shine yasa muka fito waje muka zauna.
Mun shiga ciki. Bismillah.
Izzar suna Akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To mun gode.
Ani na ji daɗin zuwan bakin nan. Ah, to Alhaji zai mun aure kenan, ni ma aure na ya zo. A hairo.
Wai na Nafisa, ga baba ki ta zo. Wannan ita ce mahaifiyarki, maza ki duka ki gaishe ta.
Daji, dama mahaifiyata bata mutu ba?
Sunanta Habiba, ita ce matata ta biyu. Sun yi zama a matsayin kishiya da kishiya da mahaifiyarki. Lokacin da mahaifiyarki ta haife ki ta rasu, ita ta karɓe ki, ta ci gaba da kula da ke har aka yaye ki. Ita ta ci kashinki, ta ci fitsarinki kafin mu rabu da ita. Bayan kin tafi, sai da na ɗau tsawon shekara 7 ban yi aure ba. Daga bisani na haɗu da Sara, na aure ta. Ita ce wacce ta ci gaba da kula da Nafisa har ta girma.
Masha Allah. Yau sannu, mun gode ko.
Bismillah, ku zauna.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya kamata a dafa musu abinci, sannan kuma a kawo musu abin da su sha.
Gaskiya ne, ai wa'annan manyan baƙi ne, ni da kaina zan girka musu abincin da za su ci. Yanzu dai bari in kawo musu ruwa.
Wannan kuma wace yarinya ce?
Wannan yarinya ‘yata ce kuma ‘yarka ce.
Haka ne ai. Dama aiki ai ta ce. Wato hakan yana nuna min cewa kin yi aure bayan mun rabu kenan ko?
A'a, ni tun da muka rabu da kai ban sake yin wani aure ba.
Ha? Baki ƙara aure ba? To ya aka yi wannan ta zama yarki?
Kamar yadda na gaya maka, wannan yarinyar da kake gani diyarka ce kuma jininka ce, kai ne mahaifinta.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum al'ummar da ke faɗin duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu mai suna M Sani Amana Communication wanda ke ƙasar Dubai.
Kamfaninmu kamfani ne wanda yake samar da kayayyaki masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba wajen sayan kowane irin kayayyaki daga irin su Dubai, China da dai sauransu.
Muna sayar da kayayyakinmu a farashin sari na cikin gida da na waje.
Sannan muna ba wa kwastomominmu waranti.
Sannan muna iya karɓar odan kayayyaki daga Dubai mu kawo mutum har inda yake.
Kawai iya kuɗin kayan zaka turo mana.
Kayayyakin da muke da su sune kamar haka: Samsung wanda yake da warranty ɗin Najeriya da kuma Samsung wanda yake da warranty ɗin Dubai.
Hakanan akwai wayar hannu wacce take da warranty na London.
Sannan muna da original kayayyakin waya masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba
wajen sayen kayayyakin aure, kayan kicin, kayan gida, furnitures da dai sauransu.
Ga masu buƙatar visa zuwa Dubai da ma sauran ƙasashe domin kasuwanci ko yawon buɗe ido, duk muna shige wa mutum gaba a M Sani Amana Communication.
Sannan muna da reshe a garin Kano, Kaduna, Abuja da kuma Jos. Sannan za ku iya neman mu akan handle ɗinmu na Instagram mai suna M Sani Amana Communication ko kuma lambar wayar mu ta WhatsApp 081 32 36.
Welcome to Emirates College of Health Sciences and Technology, CBT Center, an epitome of excellence, second to none by all standards. Having 550 brand new laptops in a conducive environment with professional assistance from our staff, success is at your fingertips. At ECOSAT CBT Center, you have guaranteed power supply from our solar facilities, ample parking space, and dynamic security for your ease of mind and comfort. You can confidently register for JAMB, WAEC, and NECO, and equally write UTME and all computer-based exams at ECOSAT CBT Center. We also offer special training to staff of interested organizations, and we provide skills acquisition training to youth sponsored by politicians. The first 100 students to register for JAMB at ECOSAT CBT Center will enjoy special discount, equally a special discount to school that have their student registered for JAMB with us. Come to ECOSAT CBT Center for a unique experience.
Lalle na yaudara kaina da na yi zaton zan ci gaba da zama a gidan nan kamar yadda aka kawo ni tun a farko.
Ashe magana da Hausa suke faɗa gaskiya ce, na cewar ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
Mafita ɗaya ce, shine na bi shawarar da aminiyata take bani na cewa na riƙi cibiyar Alhikima a matsayin ƙawata. Yanzu kan lalle na yarda da maganarta.
Lallai cibiyar Alhikima ce kaɗai za ta iya share mun hawayena na wajen dawo da darajar da nake da ita a gurin mai gidana.
Domin dawowa da irin kulawar da yake bani ta lokacin da aka kawo ni gidan nan tun a farko.
Yanzu kuwa na yi wa kaina faɗa. Lalle na riƙi cibiyar Alhikima domin kuwa mu mata sai da gyara.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna, su ne ke yi maku addu'a Allah tsara Najeriya.
Macen Sirri.
Zan shimfiɗa mulki. Sunana zai kewaye duniya. Zan mallaki dukiyoyi da dama.
Macen Sirri labari mai dogon zango zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media. Macen Sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrinsu Media.
Ai rashin sani ne yasa karen gwauro ya kori bazawara.
Nan gani nan bari gumban maiya. Kuma babban goro sai magogin ƙarfe.
In ban da kaddara ya mutum zai sai da kaza ya sai ungulu.
Kawai kamo tashar Sirrinsu Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Hassana, taho ki haɗu da 'yan uwanki Usaina. Hassana, zo ki haɗu da 'yan uwanki Usaina. Taho, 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 taho Hassana, ki haɗu da 'yan uwanki Usaina.
Mujahidin na 80 ya tace hotuna.
Don Allah kar ku cutar da mu.
Ba cutar da ku zan yi ba.
Ba wanda zai cutar da ku. An kawo ku ne nan don ku taimaka wa Gimbiya A gano ƴar uwarta.
Ta yaya za mu taimaka muku mu da mu san 'yar uwarta ba?
Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Sunana Sarauniya. Ya naga muna kama.
Ba da umarni. Macen Sirri.
Yawwa Alhaji, sannu ku da zuwa. Ga shagon mu can.
Baba, ba nan bane, nan. Baba, nan. Baba, nan za mu je.
Mai gobe muke nema.
Shagon mu ga can a can, Alhaji. Duk kasuwan nan ba shagon da yake da atamfofi da shaddoji irin namu, ga can ka ga can.
Baba, me Gobir.
Yarinya namu za ga namu can.
Baba, me Gobir. Eh, me Gobir.
Dan Alhaji, kaga shagon namu can.
Baba, nan me Gobir.
Ga shagon mu can, Alhaji. Kai, kaga na so in musu walawala, amma su kowa ma ya gane gaskiya yanzu. Ko ina ka zaga sai mai Gobir.
Yawa baba, kaga abin da nake gaya maka? Nan atamfofi ne, nan leshoshi ne, nan material ne na mata. Baba, taɓa ka ji.
Shi ai atamfofin ba ɗaya ba ba.
Ba ɗaya ba. Hada wannan.
Wai wai wai. Ye?
Baba, mai Gobir fe da na biyu. Juyo nan ka gani. A mai Gobir ne kaɗai ake samun cikakkiyar cigambi. Ga gold cigambi, holland cigambi da normal cigambi.
Ai gambiza nan ta yi.
A'a baba, ba gambiza ake ce mata ba. Cigambi.
Ai to.
Da sallan nan mu je wasai.
Ka ce mu da mu.
Yawwa. Ba Allah ya aiki. Yo aiki ce mu kawai zuwa muke.
Baba, saura ɗaya ban ɗauko ba.
Ya ɗebo.
Baba da Sale can fa.
Ina ne sun
Ga su nan, ga su nan.
Ɗebo ku jido.
Kai, yau na ga nau'in suturu kala-kala a Mai Gobir.
Eh, Mai Gobir Global Services katafaren kanti ne a cike makil da dankara dankaran atamfofi, laces, materials, shaddodi da tsala-tsalan yadukan maza. Sannan mun sauƙaƙa muku farashi, za ku same mu a kantin Kwari kan titin IBB, muna kallon gidan Zita, ko ku kira 08023393811 ko 08090611526 ko 08093060316 ko 08025449999.
Ke suturar sawa ta maza da ta mata. In dai kana buƙata, taho Mai Gobe.
Ga wani bijimin kamfani mai shimfiɗaɗɗen tozo, kowa da kowa ya zo don ku samu rabonku a MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Shi ne ɗaya tilo a ɓangaren sutura ta maza da mata a faɗin Najeriya. Atamfofi, shaddoji, lesuna, Swiss lace, gezina, dukkansu na gani na faɗa a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku same mu a rumfa mai lamba 80 titin IBB a kasuwar kantin Kwari a birnin Kanon Dabo, daura da Sani Abacha Stadium, ko a reshenmu da ke lamba 15 layin 'yan nono gidan Alhaji Auwalu mai ɗankwali. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 09021111744 ko kuma a 09136365351. Kuma wannan sanarwa ce ga masu siyan ɗaiɗai ko sari. Muna sanar da kwastomominmu da ke nesa da gari, muna hada-hadar kasuwancinmu a manhajar WhatsApp. Mu tura maka da samfur, kai kuma ka turo mana da kuɗi, mu tura maka da kayanka har gida. MA Ɗan Canji Nigeria Limited. Jin daɗin ku shine burinmu.